An haramta sauraron waƙoƙin Rarara a Nijar. Jaruma Radiya Jibrin ta yi aure. Fitaccen mawaƙin siyasa a Najeriya, Dauda Kahutu Rarara, yana ci gaba da shan tofin alatsi ne da munanan alkaba'i da Allah wadai, wanda jama'a da yawa daga al'ummar Nijar ke tunkuɗo masa, wanda a yanzu ma dai a hukumance an haramta sauraron waƙoƙinsa a duk faɗin Nijar. Wannan hukunci kuma bai tsaya iyakan waƙoƙin Rarara ba kaɗai, har da aminin Rarara ɗin wanda duk inda ka ga Rarara za ka gan shi, wato Abdullahi Alhikima. Shi ma an haramta siyar da magungunansa gaba ɗaya a faɗin Nijar. Kasancewar ra'ayinsu ɗaya da Rarara, tafiyarsu ɗaya da Rarara. Duk inda Rarara ya taka, shi ma nan yake takawa.
Yanzu yanzu an haramta sauraron waƙoƙin Rarara da kuma maganin Alhikima da kuma tallan maganin Alhikima a cikin ƙasar Nijar duk gaba ɗaya. Duk wanda an kama shi na haka nan za a yi mai ƙwaƙwaran hukunci. Ga yanan kuna gani.
Zaho ya so mu ɓaci, an hana Alhikima talla a Nijar. Kuma an hana mijin waƙar Rarara. Ɗaya kenan, ba a zo na biyu ba kenan, ɗaya da biyu. Saura 'yan Kannywood, 'yan Kannywood ma duk sai mun hana su zauwa Nijar.
Kusan dai za mu iya cewa a yanzu kowa ya san abin da ke faruwa tsakanin Najeriya da Nijar ko kuma tsakanin Nijar da Rarara, wanda abin ya ɗauko asali tun wasu kalamai a kwanakin baya da shugaban ƙasar Nijar ɗin Janar Abdurrahman Tchiani ya faɗa cewa Najeriya ta haɗa kai da ƙasar Faransa domin a shirya wa Nijar zagon ƙasa. Wato dai Nijar tana zargin Najeriya da cewa Najeriya munafukar ƙasa ce, algungumar ƙasa ce, kuma mayaudariyar ƙasa ce mai cin amanar na kusa da ita, duk da cewa wannan zargi da Nijar ke wa Najeriya akan gwamnatin Najeriya zargin yake, ba akan talakawan Najeriya ba. To kamar dai yadda muka faɗa muku a labaranmu na baya, Najeriya ta ƙaryata wannan zargi da Nijar ke mata, wanda a cikin wannan dambarwa ne mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya fito ya faɗi zafafan kalamai akan shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani, wanda ya janyo yawancin 'yan Nijar har ma wasu daga cikin 'yan Najeriya suka yi tsananin fusata da Rarara. Daga cikin zafafan kalaman da Rarara ya faɗa wa shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani, Rara ya ce kwata-kwata ma Tchiani ba mutum ba ne, sannan ya ce Tchiani maci amana ne, ya kuma ce ya ba wa Tchiani kwanaki 20 domin ya mayarwa da Bazoum mulki, idan kuma bai yi hakan ba to zai sha zafafan kalamai ta hanyar waƙoƙi. To yanzu dai da alama Rarara ba ma shi kaɗai ba har da makusantansa irin su Abdullahi Alhikima da su Aisha Humaira da dai sauransu. Gaba ɗayansu ba wanda ya sai ƙara shiga ƙasar Nijar, tunda dai sun sa ƙafar wando ɗaya da shugaban ƙasar. Sannan kuma yawancin al'ummar ƙasar Nijar a fusace suke da su Rarara, wanda a yanzu ma wani rahoto ya ce an haramta sauraron waƙoƙin Rararan da kuma sayar da magungunan Alhikima gaba ɗaya a Nijar. Fitacciyar kafar watsa labarai a Nijar, wato Difa Studio TV, ita ta wallafa wannan labari, ga kuma abin da suka rubuta a wallafar. Yanzu yanzu an haramta sauraron waƙoƙin Rarara da kuma ba da umarnin ƙona shagon maganin Alhikima duk a cikin faɗin ƙasarmu Nijar. Idan aka kama mutum yana sauraro zai girbi abin da ya shuka, wallahi, wallahi, wallahi ko ɗan uban waye.
Zaho ya so mu ɓaci, an hana Alhikima talla a Nijar. Kuma an hana mijin waƙar Rarara. Ɗaya kenan, ba a zo na biyu ba kenan, ɗaya da biyu. Saura 'yan Kannywood, 'yan Kannywood ma duk sai mun hana su zauwa Nijar. Insha Allahu Rabbi, in Allah ya yarda. Kowa ya zamana a ƙasar shi. Eh, mu mun san da bazan mu kuke taka rawa, ku zo ku yi wasa a baku miliyan 1 jika 500. Ahab, ta tera, da mu kuke zancen. Nijar ya ta gagare ku zawa wallahi.
To al'amarin Rarara da 'yan Nijar dai ba ƙaramin al'amari ba ne, babba ne sosai. Domin kuwa bayan 'yan Nijar ɗin ma har mutanen Najeriya wasu daga cikinsu suna sukar abin da Rararan ya faɗa, kuma ba sa tare da zafafan kalaman da Rararan ya faɗa akan shugaban ƙasar Nijar. Har ma wasu malaman na tuhumar shafin DCL Hausa waɗanda suka gayyato Rararan suka tattauna da shi.
Sai ka ji wai wata babbar tasha daga ƙetare wai ta rasa wanda za ta yi hira da shi akan abin da ya shafi harkar tsaro na bai ɗaya na Najeriya, sai wani makaskantaci, wani wanda yake bai san kansa ba, bai san ciwon kansa ba, bai san me yake masa ciwo ba, kawai yayi waƙa, yayi zambo a biya shi, ya kare muradin wasu. Duk inda al'umma suka yi gabas, shi yamma yake yi.
Wai da shi wannan za a zo a tattauna lamari na tsaro, shine expert, shine masani, ba shi da shaida ta kusa ko ta nesa akan mai tsaro mai addini. Kan tagarin jahili ne, waƙa kawai ya iya, amma da shi za a zo a tattauna me yake suranta muku a duniya. Dukkan ku jahilai ne, irin waɗannan su ne expert masana, har yayi ƙoƙarin ba da awanni kaza idan ba a yi kaza ba. Kai asuwa, wane ne kai cikin al'umma? Al'umma ana jagorantar da masananta ne, ba wasu mawaƙa 'yan tasha waɗanda ba su iya amfanar da komai sai zamba sai zagi ba. Waye bai zage muku a cikin manyan ba? A garin da aka san shi, waɗanda suka yi promoting nasa, menene ba su yi a tsakaninsa ba? Wani suka ne bai musu ba, wani cin mutunci ne bai musu ba. Amma yau su ne masu faɗa a ji. Idan al'umma kanta ya haɗu sun fuskanci wani ɓangare guda, sai ya amfani da shi. Ya sani ko an yi amfani da jahilcinsa, fitar mana da waƙa ta kaza, sai ya fitar da waƙa, mu kuma da kunnuwan shaiɗanu ya mana yawa, dole sai an je mu ma da namu. Don haka ‘yan uwa mu dawo taitayinmu. Nijar ‘yan uwanmu ne, ba mu goyon bayan yaƙi, zaman lafiya muka zaɓa.
Allah mun gama ka da Rarara.
Amin.
Allah mun gama ka da Rarara.
Amin.
Allah ka tsine ma Rarara.
Amin.
Allah ka kaskantar da Rarara.
Amin.
Allah ka ɗebe ma Rara albarka.
Amin.
Allah ka tona masa asiri.
Amin.
Yanda yake walakantar da al'umman musulmi, Allah ka walakantar da shi.
Amin.
Yanda yake tozartar da al'umman musulmi, Allah ka tozartar da shi.
Amin.
Yanda yake kaskantar da al'umman musulmi, Allah ka kaskantar da shi.
Amin.
Wannan kenan. A wani labarin kuma, wani ya samu ya yi wuf da matashiyar jaruma a masana'antar Kannywood, wato Radiya Jibrin, inda ta yi aurenta a cikin sirri ba tare da wata gayyata ko kuma gabatar da wasu shagulgulan biki ba. Radiya Jibrin dai tana daga cikin jarumai mata masu tasowa a masana'antar Kannywood, inda ta fito a fina-finai da dama masu gajeren zango da masu dogon zango, kuma ta fito a cikin waƙoƙi kamar waƙar Cizadani na ta Abdul Diwan, wadda ake cewa Cizadani na ororo da ɗaki oh wadda nake so nake jin ta cikin raina da kalami na da kalami na oh wani fitowa suke jin ta cikin raina. Yawwa ita. Jaruma Radiya dai da kanta ta wallafa wannan babban magana akan shafinta na Facebook, inda ta sanarwa da duniya cewa ita dai ta yi aure, ta kuma bar masana'antar Kannywood, inda ta aika wa 'yan masana'antar godiya ta musamman, wato waɗanda suka taimake ta a lokacin da take masana'antar. Jaruma Radiya a wallafar da ta yi ta fara da cewa, Assalamu alaikum, barka da safiya 'yan uwa da masoyana. Ina yi wa kowa fatan alkhairi, sannan ina taya murnar shiga sabuwar shekara. Sunana Radiya Jibrin kamar yadda kuka sani, sannan kuma ni matashiyar jarumar Kannywood ce kamar yadda kuka sani. To alhamdulillah, ina alfahari da kasancewa ta 'yar fim. Jarumar a cikin wallafar tata ta bankwana da Kannywood ta ci gaba da cewa, sannan kuma zan yi amfani da wannan damar tawa ta yau domin sanar da ku cewa na yi aure. Na gode wa Allah da ya nuna min wannan rana, ranar da zan bar Kannywood lafiya, kamar yadda na shigo lafiya. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Dan Allah duk wanda na ba daidai ba ya yafe min, ni daman ba wanda ya min. Daga nan sai jaruma Radiya ta miƙa saƙon godiya na musamman da jinjina da girmamawa zuwa ga wasu mutane da suka zame mata gata a masana'antar Kannywood. Na farko ta fara da sunan TY Shaba, ta yi masa godiya ta jinjina masa. Ta ce shi ne zame mata bango, jigo, uba kuma yaya a masana'antar Kannywood. Daga nan ta yi godiya ta musamman zuwa ga Abubakar Bashir Mai Shadda da Umar UK da Abdul Ahmad Mai Kwashewa da Ahmad Bifa da Mujahid M Soja, duk ta haɗa su ta aika musu saƙon godiya na musamman. To jaruma Radiya Jibrin dai ta yi wannan aure nata ne a cikin sirri, babu gayyata babu sanarwa, kuma ta yi auren babu wasu shagulgulan biki da aka sha. Wanda dama tun kafin ita an canfa cewa da dama daga cikin matan Kannywood idan za su yi aure ba sa sanarwa, kawai sai dai bayan an yi auren sannan sai su fito su wallafa. To wannan dai shine auren jaruma Radiya na biyu, wato ta yi aure tun a baya. To a nan dai fatanmu shine Allah ya sa yanda aka tambara matan Kannywood da cewa ba sa zaman aure, Allah ya sa kar hakan ya faru da ita. Allah ya zauna da ita lafiya, ita da mijinta.
Allah kuma ya ba su zuri'a ɗayyaba. Amin summa amin.